Ƙungiyar agaji a zirin Gaza ta ƙaryata zargin da ake yi mata game da ɓacewar mutane. Wasu hare-haren Rasha a Ukraine sun salwantar da rayukan al'umma. Manyan ƙasashen Turai sun zargi Iran da saɓawa yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2025. Ƙungiyar agajin jinƙai a zirin Gaza, wato GHF a taƙaice, ta musanta zargin da ake yi mata na cewar tana tilasta ɓacewar mutane, musamman fararen hula da ke neman abinci a zirin. Ƙungiyar, wacce Isra'ila da Amurka ke goyon bayanta, ita ce ke kula da wuraren raba tallafin jinƙai a Gaza. Masana kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce sun samu rahotannin cewa mutane da dama, ciki har da wani yaro ƙarami, sun ɓace bayan sun wato ziyarci wasu wuraren rarraba kayan abinci na ƙungiyar a Rafa da ke a yankin zirin Gazar. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta riga ta ayyana yunwa a matsayin wani ɓangare na wannan yaƙi da ke a yankin Falasɗinu. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kiran da a sake farfaɗo da cibiyoyin rarraba abinci a faɗin Gaza, domin a yanzu abincin, wato kayan abinci da ake shigarwa ta ƙasa, ana rarraba su ne kawai a wuraren wato wurare ƙalilan. Wasu hare-haren rokoki da na jirage marasa matuƙa sun halaka akalla mutane 17 a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Rahotanni sun ce daga cikin waɗanda suka mutu har da wasu ƙananan yara su huɗu. Harin ya lalata ofishin tawagar Tarayyar Turai da ke tsakiyar birnin Kiev da kuma ofishin hukumar raya al'adu ta ƙasar Birtaniya. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha kuma shugaban Rasha Vladimir Putin da fifita kashe-kashen mutane maimakon tattaunawa akan yarjejeniyar samun zaman lafiya. A cewar shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, Vladimir Putin na bayyana asalin halayensa ne. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen, wadda ta yi magana ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump, ta ce kamata ya yi shugaban na Rasha Vladimir Putin ya zauna kan teburin tattaunawa. To sai dai fa fadar Kremlin a Rasha ta bayyana cewa ƙasar na nan da sha'awar tattaunawa ta zaman lafiyar, amma kuma za ta ci gaba da kai hare-hare a Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen Jamus da Faransa da kuma Birtaniya sun ce Iran ba ta bin yarjejeniyar da ta sanya wa hannu a game da shirin na makamashin nukiliyar ta. Waɗannan ƙasashe uku sun cika barazanar da suka yi, inda suka fara aiwatar da matakin dawo da takunkumi na duniya akan Iran a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Dawowar takunkumin na a cikin yarjejeniyar da Iran ta rattaba hannu a shekarar 2015 tare da mambobin dindindin su biyar na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasar Jamus. A halin yanzu tattaunawa don tabbatar da cewa ƙasar Iran ba ta neman mallakar makaman nukiliya ta tsaya cik bayan wato Amurka ta fice daga yarjejeniyar a ƙarƙashin shugaban ƙasa Donald Trump, sannan Isra'ila ta kai hare-hare na kwanaki da dama akan muhimman cibiyoyi a Iran. Ma'aikatar harkokin waje a Iran dai ta yi Allah wadai da wannan mataki na Turawa, tana mai cewa ba shi da hujja kuma ba bisa doka ba ne. Amurka ta nemi da ƙara ƙarfin rundunar ƙasashen ƙetare da aka tura zuwa ƙasar Haiti domin yaƙi da ƙungiyoyi na masu riƙe da makamai. Baya ga ita ƙasar Amurkar, akwai ma ƙasashe su shida, ciki har da ƙasar Canada da Kenya, da suka nuna wannan buƙata. Kenya ita ce ke jagorantar wannan runduna ta tsaro da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita tun a shekara guda da ta gabata. To sai dai har zuwa yanzu an tura jami'ai kalilan ne kacal, wato 'yan sanda 1,000 cikin 2,500, wato 2,500 da ake fata. Kuma halin da ake ciki a tsibirin na Haiti na ci gaba da taɓarɓarewa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da abin da ya kira gagarumin sakaci da al'ummar duniya suka nuna wa ƙasar Haitin.
A cikin jawabi da ya gabatar a gaban kwamitin sulhu. To baki ɗaya ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Muntaka Ahiwa ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A jamhuriyar Nijar, waɗanda aka yi wa rasuwa na ci gaba da kokawa sakamakon yadda masu zaman makoki kan sanya su kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ciyar da 'yan zaman makokin. To amma bar mu fara da jigon rahotanninmu. A daidai lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke ta faɗi tashin tafiye-tafiye ƙasashen ƙetare domin janyo hankalin masu zuba hannun jari ƙasar, wasu 'yan Najeriya na kallon hakan a matsayin taron shan shayi ne kawai. Wata ƙididdiga a baya-bayan nan ta bayyana cewa zirga-zirgar shugaban ta lamashe wato maƙudan kuɗaɗe wanda ya tasamma naira miliyan 23,000 ya zuwa tsakiyar wannan shekara. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Da sanyi na safiyar yau ɗinnan ne dai shugaba Tinubu ya so tarayyar Najeriya daga wata tafiyar da ta kai zuwa ƙasar Japan da Brazil. Tafiya ta takwas cikin watanni guda takwas na shekarar bana, kuma duk a cikin neman zuba jari da haɓaka tattalin arzikin tarayyar Najeriya. Tafiyar kuma da ya zuwa yanzu ke jawo ɗagon haƙarƙari tsakanin na 'yan ƙasar da ke kallon karkata ta hankali na shugaban ƙasar zuwa ƙasashen na waje. Ya zuwa wata na Mayan da ya shuɗe dai, fadar gwamnatin ƙasar ta ce shugaba Tinubu ya nasarar jawo jarin da ya kan dala Amurka miliyan 50,000 cikin ƙasar, a wani abin da ke zama irin mafi girma kuma alamun imani bisa ƙasar. Abdulaziz Abdulaziz da kakaki ne na shugaba Tinubu, da kuma ce shugaban ya ɗar masa ƙoƙari na burge abokai da makawayen tarayyar Najeriya.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu yana mai da hankali ne akan ƙasashen da ya ga cewa suna da niyya da kuma kishin su taimaki Najeriya, ba wai kawai saboda wasu manyan ƙasashe ko kuma wato zuwa halartar tarurruka na shan shayi ba. Cikin shekaru 2n nan an samu fituwar alaƙar da ya jawo zuba hannun jari daga ƙasashen Larabawa, musamman a ɓangaren bunƙasa kiwon dabbobi da samar da nama daga Najeriya zuwa waɗannan ƙasashe. Akwai kuma kamar sanda muka zo an tarar da cewa kamfanin zirga-zirgar jirgin sama na Emirates ya ma daina zuwa Najeriya sakamakon matsaloli da dama. An daina ba wa 'yan Najeriya visa zuwa ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wanda kusan yanzu duka waɗannan matsaloli an warware su. Sannan in ka duba alaƙa da Brazil ta baya bayan nan, akwai alaƙa mai ƙarfi da aka ƙulla domin bunƙasa ɓangaren noma da kiwo ɗin.
Kuma zuwa ina Abuja take faɗin ta kai a ƙoƙarin na sauyin lamura. Har zuwa yanzu dai babu abun nuna cikin batun na yawon na Tinubu. A faɗar Bello Mai Gari da ke zaman jigon jam'iyyar ADC ta adawa.
Tun da yake yawon me aka samu, wa ya zo ya sa kuɗin, duk labari ne. A gaya mun kamfani ɗaya wanda aka zo aka kafa ya fara aiki ko kuma ana kan gina wannan kamfanin don a zo a zuba jari a Najeriya. 'Yan kasuwan Najeriya suna ɗaukan kuɗinsu suna kaiwa ƙasashen waje. Kamfani guda nawa suka rufe? A nan arewa yanzu kamfanonin shinkafa da muke da su sun fi 500 wanda suka rufe a cikin shekara 2 nan.
Shekara da shekaru dai rashin wuta da ma rikicin rashin tsaro ne ake talakawa da rashin jari na ƙasashen na waje. Kuma har da yanzu dai kuma a faɗar Farfesa Muttaka Usman da ke zaman ƙwarai a tattalin arzikin tarayyar Najeriya, babu alamun sauyi bisa jerin matsalolin.
Duk yawancin inda za a je a zuba jarin yanzu, yawanci kamar jihohi ne inda ake haƙan ma'adanai su gold. To yanzu babu kwanciyar hankalin da wani zai zo daga wata ƙasa ya ce zai zo ya zuba jarin shi. Dan shi zuba jari yana da alaƙa da cewa zan iya kawo kuɗina in yi sana'a sannan in sayar da shi in ci riba. To daga inda ka zo inda ake tashin hankali, ina za ka ci riba? Idan ka ɗauki kamar misalin jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, duk inda za a nemi wasu ma'adanai ana fama da rikici.
Ƙoƙarin neman jari ko kuma ɓarnar dukiya ta 'yan ƙasa. Zuwa watan Yuni da shuɗe dai, Abuja ta ɓadda abin da ya kai naira miliyan 23,000 da sunan yawo na shugaban ƙasar cikin neman zuba jarin na waje. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To duk da kiraye-kirayen da hukumomin Najeriya ke yi wajen kiran masu zuba jari ƙasar, masana tattalin arziki na kallon rashawa a matsayin guda daga cikin dalilan da ke haifar da tasgaro a fannin. Daga nan Bon na tuntuɓi Alhaji Ahmad Rabi'u, mataimakin shugaban cibiyar ciniki, masana'antu da al'amuran da suka shafi gona a Najeriya, wato NACCIMA, dangane da tasirin tafiye-tafiyen Bola Ahmed Tinubu domin jawo masu zuba jari.
To alhamdulillah, a ƙa'idance ita sha'anin kasuwa sai an tallatar za a san akwai abu kuma a san da ita. Saboda haka wajibi ne shugaban ƙasa ya fita duniya ya tabbatar da duniya cewa akwai shugabanci wanda na Najeriya wanda yake shirye da ya haɓaka al'amuran kasuwanci tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Domin ganin shi shugaban ƙasa za a iya tambayar su duk abin da ake so a ji wanda zai ba mutane kwanciyar hankali na za su iya zuwa zuba jarin su a Najeriya. Ai don da daman can an riga an yi su shine dama da aka ba duk mai zuba jari a Najeriya. Zai iya zuwa ya zuba jarinsa kuma zai iya tafiya da ribarsa da kuɗin jarinsa duk lokacin da yake ba zai na tabarma.
Wasu na kallon cewa tafiye-tafiyen ba su da tasiri kasancewar wasu da suka zuba hannun jari a baya a tarayyar Najeriya suna ficewa daga ƙasar sakamakon batutuwan da suka shafi haraji, tsaro, lamuni da makamantansu. Me za ka iya cewa a kai?
Abubuwa guda uku ne. Na farko dai, al'ummar da ake cewa ku zo ku zuba jari, a ja hankalinsu kuma su gani a zahirce, a zahiri cewa za su iya zuwa su yarjejeniya da gwamnati ko da kamfanuka ko mutane a cikin ƙasa, kuma wannan yarjejeniya da suka yi an shirya yadda za a tabbatar da ita ba tare da an cuce su ba. Wato a turance sanctity of contract. Na biyu, suna so su ga cewa idan dalili ya kama za a je kotu, to kotu nan tana da rai da tasiri, za ta tabbatar da an ba kowa haƙƙinsa kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan sai batun kuma ƙasar kanta, akwai dama a yi walwala tafiya daga Lagos zuwa Kano, daga Bulunkutu zuwa Argungu, jirgi ne ko jirgin ƙasa ko mota ce da sauƙi na cewa akwai abin da za a bi a je, sannan akwai tsaro.
Waɗanne dalilai ne ke haifar da tasgaro wajen ɗorewar yarjejeniyoyin da gwamnatocin Najeriya ke fuskanta a wajen kiran masu zuba hannun jari ƙasar bayan rattaba hannu da ƙasashen ƙetare?
To gaskiya rashin kyakkyawan saitin siyasar ne. Ana samun rashawa da cin hanci wanda suke rubuta akan dukiyar al'umma su ta kwasa, wanda suke juya akala ya kasance abin da ake zaton ana da shi a ƙasa ya zama na a zahiri babu shi. To duk wani abu da za a tsara akan zaton akwai kaza, aka tsara a hakan kuma sai ta tabbata cewa kaza ɗin nan babu, wannan zai kawo larurori iri daban-daban. Sai kasance an buɗe fage an ce bari a sake karɓo bashi, bari a sake cin bashi, bari a sake kaza. To da zarar an yi wannan sai ta ƙara faɗaɗa al'amura, waɗansu al'amura sai zama ba za su iya yiwuwa ba gaba ɗaya.
To Alhaji Ahmad Rabi'u, wasu na kallon kamar ku kanku 'yan kasuwar kamar ba da gaske kuke yi ba wajen taimakawa ƙoƙarin gwamnati.
To wannan kowa zai iya faɗin yadda ya so a ra'ayinsa, domin a zahiri ba ɗan kasuwan da zai kwana ya tashi ba yana kallon yadda zai iya faɗaɗa al'amuransa ba. Kuma faɗaɗa al'amuran nan sai ka samu abokan tafiya da za su kawo ƙarin jari wanda za a zo ku yi haɗin gwiwa abubuwan su faɗaɗa kuma su sauƙaƙa. Duk ɗan kasuwa yana sha'awar wannan. Amma akwai dokoki na gwamnati. To a cibiyar mata ciniki Nasima, inda nake mataimakin shugaban ƙasa a shugaba na ƙasa, a cikinta muna da ɓangare na sulhunta da daidaita al'amari tsakanin 'yan kasuwa, ko wanda suke cikin ƙasa ko waɗanda suke daga waje suka zo, ana daidaitawa domin a tabbatar da ko an ba su haƙƙinsa, kuma mun zama yadda ake so ɗan kasuwa abokin ɗan kasuwa ne ko ɗan uwansa ne a ko ina yake a duniya.
Alhaji Ahmad Rabi'u kenan, mataimakin shugaban cibiyar ciniki, masana'antu da al'amuran da suka shafi gona a Najeriya. To dai Najeriya ana mai da martani a kan ƙarin kashi 100 da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi kenan kan fasfo na matafiya a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarin matsalar tattalin arziki a Najeriya. Ƙarin dai zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Satumbar wannan shekara da muke ciki. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Haka katsam dai al'ummar Najeriya suka samu kansu a ƙarin da hukumar kula da shige da ficen Najeriya ta sanar akan yin sabon fasfo ɗin, a sanarwar da kakakin hukumar mai kula da shige da ficen jama'a Akinsola Akinlabi ya sanar tare da sanya mata hannu. Bisa ƙarin da aka yi a yanzu, fasfo da ke da wa'adin shekaru 5 ya koma naira 100,000 daga naira 50,000 da aka saba biya, yayin da wanda ke da wa'adin shekaru 10 kuma ya ƙaru kuɗinsa zuwa naira 200,000 daga naira 100,000 da ake biya a baya. Tuni wannan ya sanya mai da martani musamman daga masu halin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje. Mustapha Salisu Fernandes Mai aikin zirga-zirgar maniyyata ne da sauran matafi da ke tafiye-tafiye daga Najeriya zuwa ƙasashen waje.
Dama ita harkar fasfot ɗin nan, idan an ce maka ana yin fasfot naira 65,000, to ka tabbatar cewa idan kana son ka karɓi fasfot ɗinka a kan lokaci sai ka biya 85,000. Yanzu nan kwanakin nan aka ce an rage wa waɗanda za su je Jerusalem, za su je ibada, an rage musu kashi 50 cikin kuɗin da za su biya. To ai kamata ya yi a dinka check and balance. In an ba ya kuwa ruwa, ita ma albasa tana buƙata a yayyafa mata, amma kada a dinka tafiya haka.
Fasfo ɗin Najeriya da ya zama matsayi na baya-baya a daraja a duniya, inda yake mataki na 191 a cikin jerin ƙasashe 199. Batun samun takardar fasfo a Najeriya ta kasance cike da matsaloli na zargin cin hanci da rashawa, inda an sha kama jami'an hukumar tare da irin wannan laifi da ma hukunta su. Malam Abubakar Iliya, ɗan ƙungiyar Ifayeda da ke fafutukar nemawa jama'a sauƙi, ya ce akwai roƙon da suke wa gwamnati bisa ga wannan ƙari da ta yi a yanzu.
Tsakani da Allah tsarin ya yi yawa. To ta ina yanzu a cikin ɗan Najeriya zai ɗauka maka naira 100,000 ya je ya fasfot? Tsakani da Allah. Ya an san abu ne wanda zai wa mai ƙaramin ƙarfi wahala. Kowane ɗan Najeriya kamata yana da fasfot ɗin nan. To muna kira ga gwamnati ta duba wannan lamari.
Ko da yake hukumar kula da shige da ficen Najeriya ta bayyana cewa ta yi ƙarin ne domin ƙarawa takardar fasfo ɗin Najeriya inganci da cikakken tsaro ga dukkanin wanda yake riƙe da shi. To sai dai an yi ƙarin ne a daidai lokacin da mabiya addinin Kirista suke tafiya ziyarar ibada zuwa ƙasar Isra'ila, yanda ake shirye-shirye na aikin hajji a Najeriya, inda maniyyata ke kukan tsadar da aikin hajjin ya yi. Alhaji Abubakar Dan Usman mai niyyar aikin hajji a bana ne.
Kai ka sani dole zai taɓa talaka, musamman abin nan wada 10,000 ake shi. Saboda ai yanzu wannan fason da ake maganan 100,000 ai ba matsalar mai kuɗi ba ne. Abubuwan da ke zuwa da talaka a rinka taimaka mishi ana abin na sauƙi.
Hukumar kula da shige da ficen jama'a ta Najeriya ta dage kan cewa ƙari ne don kyautata takardar fasfo ɗin, wanda 'yan shekarun nan aka yi sauye-sauye da suka hada da sanya tambarin 'yan yatsu da ya toshe duka kafa ta yin jabin sada aka fuskanta a shekarun baya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To madalla, kafin mu ci gaba da sauran rahotanni a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
A ƙoƙarinta na yi wa 'yan ta'adda ɗiban karen mahaukaciya ko kuma kwab ɗaya, ƙungiyar ECOWAS ta shirya tsab domin samar da rundunar dakaru 260,000 wajen tunkarar 'yan bindiga, barayin shanu, Boko Haram har ma da Lakurawa da sauran 'yan ta'adda a Najeriya da sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar.
Ana ta kafa sabbin rundunoni ba tare da ana duba dalilin da ya sa tsofaffin ba su yi tasiri ba, hakan na iya zama kamar alamar cewar ana mayar da hankali ne kan kafa sabbin suna.
Sabuwar rundunar dai na zaman irinta ta uku a yankin baya ga rundunar haɗin gwiwar tafkin Chadi da kuma rundunar tsaro ta G5 Sahel. Ku kasance da mu a cikin shirin ra'ayin malamai a wannan mako domin jin fashin bakin masana na dabarun tunkarar kalubalen tsaron yankin Sahel gadan-gadan. To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. 'Yan ƙasar ne ke ci gaba da mai da martani game da halartar taron shugabannin tsaron ƙungiyar ECOWAS ko yawo da ƙasar ta Nijar ta yi. Alhali ba a ga takwarorinta ba, wato na AES da suka haɗar da Mali da Burkina Faso a wajen taron, waɗanda suka fice daga ƙungiyar ta ECOWAS a lokaci guda da Nijar ɗin. Daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar, wakilin Malarwana Malam Hami na ɗauke da rahoto.
Taron hafsoshin dakarun tsaron ƙasashen na Afirka na kwanaki 3 da ya wakana a babban birnin tarayyar Najeriya na Abuja na zuwa ne bayan tsamin dangantakar da ya haifar da ficewar ƙasashe uku na yankin Sahel daga ƙungiyar ECOWAS sakamakon juyin mulkin sojoji inda suka girkata su ƙungiyar mai sunan AES. Ganin Kanar Manjo Sumana Kalkoy, mai kula da al'amarin tsaro a ofishin jakadancin jamhuriyar Nijar da ke Abuja a tarayyar Najeriya a taron, ba tare da ganin wakilan sauran ƙasashen na AES ba. Duk da ma gwamnati bata fito fili ba ta yi bayani, 'yan ƙasar na ɗaukan taron a zaman jigo a wannan tafiya.
Shi tsaro wani abu ne muhimmanci akan iyakar ƙasa. Ka Ubangiji Allah.